Da zamanin ba ne ba, duk da ina sa riga dama ta isa, amma ban taɓa sa ta ƙashi ta irin wannan ba. In zamanin ba ne yana saka, saboda ana waca waca mai noma ta gida za ta karye, amma kullum ƙara mata kuɗi suka dinga yi. Da shugaban ƙasa ya zo, da yake ɗan siyasa ne, ba ce a buɗe boda a shigo da ita ba. In sun ga dama su karya ta, in sun ga dama su ci gaba da ita, aka waye zai siya? Yanzu ta ƙasar wajen ba ta yi daidai da kuɗin tasu ba. Ta ƙasar wajen ta zo sai da ta daidai da kuɗin tasu sannan suka karya tasu. Waye zai saurare ku isiya ta kuma duk tsakuwa?
Kan bakanka gwamnatin
Ta Tinubu ta fita Buhari, domin ta fi walwala. Baka ga yadda muke walwala ba yanzu? Wannan riga da zamanin ba ne ba, duk da ina sa riga dama ta isa, amma ban taɓa sa ta ƙashi ta irin wannan ba. In zamanin ba ne yana saka, saboda ana waca waca. Mai girma Malam Nuru ba da a miƙa mun godiya gurin shugaban ƙasa. Mai girma Kashin Shatima, a miƙa mana godiya wajen shugaban ƙasa. Mu 'yan arewa muna murna da irin tsarin mulkin da kuke yi, kuma Allah da kai zaka sake zama shugaban ƙasa a baɗi.
Gwamna Abba Kabir Yusuf.
To mu dawo jiha ko? Eh, to yawwa.
Ya ɗauki Murtala.
To sabon rikodin. Bismillahir rahmanir rahim. Allah na gode maka. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ɗauki Alhaji Murtala Sule Galadima Garo a matsayin mataimakin gwamna. Wannan shine yake daɗa alamta maka tafiya cewa kilin kiliya za mu ci zaɓenmu. Baƙin cikin Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya, baƙin cikin Aminu Abdulsalamu Butulu, wanda daga kafa gwamnati ya wani zauna, duk wahalar da aka rinka sha a kamfen, ka duba ga mai girma gwamna wuyar da ya sha a kamfen.
Aka yi mai ƙanshin mutuwa.
A waye masa ƙanshin mutuwa? A faɗa yake bai fi gwamna ƙiba ba. Dan Allah ka duba sanda suka hau da sanda aka zama, har yanzu ya fi gwamna ƙiba. Mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru su a yawon kamfen dama shi gashi shi ba Fulata ne dama, shi gashi shi ba Fulata ne, iyayen mu ba ƙiba ce da su ba. Ka duba ka gani da ana yawan kamfen ba bacci, mai girma gwamna wallahi nan karan hancinsa sai ka ga ƙashin karan hancinsa saboda tsabar wahalar yawon kamfen. Da ya hau gwamna ana sare an samu gwamnati, amma wallahi saboda ƙoƙarin aikwabarin ɗin Kano, wala nan ɗin san kalla haƙashin nan ɗinsa bayyana yake, saboda ƙoƙarin ya Kano za ta zauna lafiya, kowa ya samu lafiya a matsayin sa na shugaba. Amma shi kuma da aka fara da ya ga ba zai iya ba, sai gashi wani lafiya kai na Saudi Germany, Saudi Germany mai gira gwamna za ka kai na Saudi Germany. A deputy lafiya ce ban da lafiya, washe waye so yake je huta. Aka ɗinke shi ranga-ranga rai a hannun Allah yamma wani lafki aka fara kai shi Aminu Kano emergency. Daga nan aka fita da shi ƙasa waje, yana dawa sai gashi ya sha riga. Kasan da yake gwanin sa tafke ke riga ne, sai wani haka yake tafiya yana wani ƙasaita ina na kai ya wani kumbura ya ninka gwamna wajen sau 25.
Turin je ka mutu.
A turin a hakan har i sauka daga wanda mu muka taimaka masa ma muka ce ya sauka. Ka san fa da bai Kwankwasa na shi sauka yi, billahi lazi so ya yi masa mugunta a ce kai ya sauka daga mataimakin gwamna, in ya so a tsige shi, ya masa biyu babu yanda ya sha wahalan nan. Sai muka dinga shine muka dinga rikodin nan muna wallahi muka sauka ba za a tsige ka ba fansho ba garatu ne. Shine je roki Allah annabi Kwankwasa ya bashi ya murabu, sannan ya bashi. Kuma bari ga maka, Kwamar Aminu Abdulsalamu Kwankwasa bai ne ba takara ba, dole ce ta sa kaza abin da ya sa ai mai Kwankwaso ya yaudari Profesa Hafiz Abubakar, ya ci amanarsa, ya sa shi ajiye mataimakin gwamna, ya to ya ce zai ba shi takara, ya hana shi. Kuma suka dinga surutu suna cewa wai profesa wai ya rinka surutu akan an ba Abba takara, wai suka fita shi da su dan gwani. Ƙarya ne, suna nan tare da su ake. Kwankwasa ya shiga BBC ice ba maganar daɗewa ake da ba amala ba, maganar amana ake. Yace duk ba su da amana. Wannan ce ta sa profesa ya fita da shi da ɗan gwani, wanda ta in ba amana tare aka yi muku white paper da Profesa Hafizu Abubakar da Kwankwaso, tare aka hallaka su akan kuɗin zaizayar ƙasa miliyan 750 da kuɗin ɗalibai aka ce ya ɗiba. Ina kai ka dai kafin nan ai gwamnatin Malam Shekaru ai ba da ba Profesa Hafizu ya sa hannu cewa Kwankwaso ya ɗiba wannan kuɗin, ya ce shi kuma ba zai sa ba, Kwankwaso ya ɗiba amma an da shi ga tela ga komai. Amma Profesa Hafizu Abubakar ya hakwaɗe ta masa aka za a bashi miliyan 300 a lokacin. Miliyan 300 nan ta kai biliyan 3 a yanzu, miliyan 3,000 kenan. Kai Aminu Abdulsalam, in kai ne sai ka sa hannu. Kai wancan Hashimu Dungura, an kai ne sai ka sa hannu. Ƙarya kuke duk wa'annan, wallahi sai sun sa. Amma profesa yaki a tare da bashi da bilin karɓar shi zan zo kansa. Profesa ya ƙi hannu. Naja'atu Muhammad ta ce ta faɗa da Kwankwaso da Hafizu Abubakar bakin su da ya musu white paper tare aka hallaka su a siyasa.
Kuma tare aka wanke su. Akwai amana sama da wannan? Bari in gaya maka, bari duk waye ya farfado.
Gashi na ya tada ɗanta, ya tsaye da ɗan takarar gwamna ya ci.
Allah sarki. To bari in gaya maka, in ƙarasa maka zance. Wannan abun da ya hana ya takara, shi yasa da ya niyya, ai Mustapha ya niyya ba takarar gwamna, duk yan uwansa shi suke so. Sai aka ga idan ya bawa ɗansa takara, za a ce an yi karo na biyu kenan. Waɗanda ba su yarda cewa yaudar Hafizu Abubakar ya ba a wani lokacin, yanzu za su ƙara da an yi sau biyu kenan. To kuma wasu za su ƙara darewa. To ai kaga shine iwa nan dan haka ya san shi, ya san ba zai ci ba, kuma ba zai cin ba. Ai kai ne butul da kake ta gwamna, butul kai ne. Shi kuma Dungurawa, bari in gaya maka, billahi lazi ƙarya kake, ba PhD ba ne kai na gaskiya. Ƙarya kake, Hashim Suleiman Dungura, a tare da girmamawa a gare ka, ƙarya kake yi. Hashim Dungurawa PhD takarda ne. Kai ka isa ka ce da mai girma gwamna bai da karatu? In ban da ma bai da lissafi, ka lissafa mukaman da mai girma gwamna ya riƙe tun daga PA har zuwa gwamna. Kai in ka isa ka lissafa rank din da ka riƙe guda 10. Ƙarya kake, ka nuna kaman bai da ilimi. Kai ka isa, idan ya yi karatun PhD, ya faɗi digirinsa na ɗaya, mate ɗinsa, digirinsa na biyu, masters ke ne, faɗi mate ɗinsa, digirinsa na uku, ya faɗi mate ɗinsa. Ƙarya ne, duk PhD takarda ne.
To dama ai idan mutum Takarda ake rubuta certificate.
Digirin ɗan kwatana ne. A to a na takarda ne, bai karatun ba, bai implementation ba, bai zauna a class ba. Saboda ka ƙarya ne.
Duk turancin nan da yake kwankwaɗawa.
Kai baka san ya ake turanci ba. Ai Kwankwasa ya yi karatu, ai yana da masa a kansa, amma in ya zuba wani turancin sai ka ɗauka nasa ne, Professor Hafiz Abubakar ne ya rubuta.
Kuma.
Eh.
Gori kuma.
Ba dole mu goranta masa ba. Ka ɗauko speech ɗin da ya ma Abuja sanda zai kaddamar da takararsa 2019. Ka ɗauko speech ɗin a gaba na Professor ya mika takardar. In yi wani ai yana da karatu, Kwankwason ba bai da shi ba, kuma ya zauna aji, ya yi masters, amma ai ba daidai yake da dakta ba, ba daidai yake da professor ba.
Da ake ciki na amana.
Eh.
Kallo ko hakan ta sa Sanata Rufai Sani Hanga ya haƙura da kujerarsa fa, kana gani yana ji yana gani.
Allah shi ƙara. Tsoho tsoho na Kano Central, Allah ya ƙara. Na ji ka ce zaka da APC, to ba ƙofa, mun kulle. Wallahi an kulle ƙofar tuba. Sadda mu kai shi fa mu farfa yan gafa mu tuntun dama mu muna fara da zargin shi fa fara hada rigimar Abba fa. Ba fa ya san Abba. Mun taɓa zuwa gidansa bara, ga ni ga Alaji na goda ga Sibaran Santa, yake da Abba ba zai maimaita ba. Ya ba zai maimaita ba, ba ya ma dugo biyayya. Inda ba ma dugo biyayya to zai maimaita ba. To kai ka hana shi maimaita, kai gashi a shi kai ne ba za ka maimaita ba. Walle ne ce Allah.
Cewa aka yi to
In Allah da falle ɗaya shi, ashe kai ne mai falle ɗaya.
Peter Obi ya ci fa, ya ci zaɓe fa, kawai za a tafi Abuja a
Dama Billahi lazi Peter Obi ba zai ci zaɓe ba. Kai ko Kwankwasa ne a takarar shugaban ƙasa, wallahi ba zai ci ba. Duk wanda ya ce da kai zai kada Tinubu, ƙarya yake. Yawan jama'a.
To kuma suna ta cewa
Su maka ai 'yan Najeriya sun fi son Tinubu.
Sun fi son Tinubu.
A kware kuwa.
Kan rashin tsaron
A wani shirin tsaro yau ake yi.
Tattalin arziki.
Tun muna PDP ake yi. Tun lokacin Gudula aka fara. Kar wani lokacin Malam Rado aka fara ya daƙile matsalar, yana rasuwa ta ci gaba. Ba ga ta yi ba. Saboda haka rufa yan ga na ma ji dukkan wayannan maganganun. A wasu yanzu kasancewa maganganun da mai gino gwamna ya faɗa na barin Kwankwasiya shine daidai. Sai yanzu ka san haka. Ayya, ai dama an ce kada Allah ka ranar yabo. To billahi lazi ba ƙofa, mun kulle ƙofa. Ka bari in an ci zaɓe ka dawo. Inda ka dawo, da yanzu kai ne da automatic ticket ɗinka. Ka ce ba haka ba, ko kai aka haɗa da fitintunin nan na Abba mai gina gwamna hankalinsa a kwance ba. Yana takararsa, su kuma kullun jam'iyyar tasa sun tafi yawon ta zubar. Yau a ce can, yau a ce can, yau duk sun tafi, ba fa su da tabbas ba.
A siyasa.
Wallahi kana ji Peter Obi yana cewa ma mutuwa zai kafin zaɓen. To ka mutu din, ina ruwan mu? Sai me in ka mutu, ina ruwan mu? Kwankwasa ka macewa.
Ba 'yan adawa.
In ya mutu Kwankwasa ya wani macewa, mu ya mace mana ne, ina ruwan mu?
Kenan shine halifa ba.
Wa halifan yan ta'adda ba.
Su 'yan ta'adda.
Wallahi Peter Obi dan ta'adda ne. Billahi lazi Peter Obi to ai yana mara yan ta'adda ba, yana mara yan ta'adda ba. Shine hujjata, ya ce tsare Nnamdi Kanu laifi ne, kuma duk wanda a doka wanda ya ɓoye mai laifi shi ma mai laifi ne, wanda ya goyi ba mai laifi shi ma mai laifi ne.
Wanda ya saki mai laifi.
Shi wanda ya saki mai laifi shi ma mai laifi ne.
To shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya saki Sunday Igboho.
Ai,